Yace ya amaluna lahu, shi wannan Suleiman su ne masa aiki tukuru, ma ya sha'u wanda yake so, sai ce min mahariba, gine-gine. Da Allah ka kalli fa ayan nan da kyau. Wata masila sai aka ce ai butun butumi ne, saboda haka sai ya je ya kafa butun butumi. Ka san butun butumi da ake a gona, ka tsuntsaye sai ma banna. Wannan rashin hankali ne wannan. At-tamasil shine molin da za a yi, wannan molin zai fitar da daro, wannan molin zai fitar da tukunya, wannan molin zai fitar da kaza. Kamfani ne ake ma magana, ba wani gunki. Yau duk ba haka ake karatun ba, kamar ya aje gunki. Ka je ka duba littafin Imamu Sa'alabi, ya aje gumaka ne, wai tamasul shine gunki, butun butumi. Kuma mai karatu ne butun butumi. Magana kamfani ake ma, mahari a je a gina abubuwa. Da Allah talauci na gini ko he kuɗi? Wata masila da moli wanda za a auna duk irin abin da ake so a yi. Sai ce wa jifanin da darika kal jawabi, ba irin daren da za a sa maka tsire a kai ba, ce kamar kududdufi daren yake. Ya ce wa kudurin da wasu irin tukwane rasiya dogaye.
Za a dafa leburori abinci.
To da Allah duk baka san me ake da darika ba, ba a san me ake. Aljanu ne fa ma'aikatan. In ba zuwa musu a daro ba, a irin kwanan kaza a zuba musu a faranti. Inda kai ne dan filat ɗaya ishe ka ɗan ƙarami. To su fa harkar ba haka take ba. Kuma abin da za a dafa ɗin ma ya ce ga tukwane na rasiya dogaye. Kai taka ba tukunyar gidan ko buhu ko kwano uku ba ta ci. Sai ce amma fa a ci a sha, i'malu, a ci gaba da aiki, ala Dauda ko mutanen Dauda, shukuran dan ku gode wa Allah. Da Allah ba babu sata amsa ba da ake cewa ba aikin yi, aikin yi ya lalace. Shi ya karanta ne abin da kila ya karanto a boko, mu kuma tuni Qur'ani ya gaya mana gaskiya ne wannan. Ya ce wa qalilun, amma fa kaɗan ne min ibadiya shukuru, daga cikin bayina masu gode mun. Yanzu da muka ƙi muka yi wa Allah tawaye, duk wannan basira ba ta bace mana ba. Kamfanin da ya mutu ya mutu. Yanzu kamfanoni nawa suka tare daga ƙasar nan suka koma ta ƙasa? Abinda ba za a gyara kawai wutar lantarki kawai. Amma abin kuma aka gyara fa gwamnatin samu za ta yi, amma ina an fi so da ya je a tattara titi, kowa ya zo ba za a titi ya ta karɓa yana mazurai. To nawa za a samu da haka? Ana magana kamfani, ana wannan magana. Idan Allah ya kawo albarka a wata ɗaya, abin da kamfani zai jawo ba sai ku shekara ba akan titi ba ku tara kwata shi ba. Zama da yake ina al'amuran sai a hankali haɗe sun samu. Ya ce fala ma ka baina alaihi mota.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساعته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Ga wani karatun da ƙila da yawan mu ba su gano shi ba kuma yanzu a nan. Yanzu kun ga wannan Suleiman fa shugaban ƙasa ne, basarake ne na gaske, amma kun ga zuwa yake ya tsaya a kamfanonin ya gaya aikin ke gudana. Amma kai da ka zama ciya ma dai ka riƙa baza riga kamar balbela, wai kai ta gyaru. Ka je ka tsaya, me na ce a yi, me aka yi?
Gaskiya ne.
Yanzu an ce nan an yi bajet ɗin hanya, an ba da miliyan 20,000 misali. To kai daga ran da aka kama a takarda ka kime a ofis kamar gunki. Sai ba shekara ɗaya aikin nana ana kai daɗe aiki ba ya yi nisa, kuma an yi nisa da sace kuɗin tintini. Amma idan suka san cewa kana bazata yau za ka je ran gadi ka ga aikin, za a ma shigantaka ne. To ku kalli karatun imani. Gashi annabi, gashi basarake, ga ma'aikata an zuba, ma yana tsaye a kansu, saboda mutum mugu ne balle aljani. Ya ce falan ma qabaina alaihi mauta, ka ji shi ma gari ya waye ya fita, can mun ba da aiki, can mun ba da aiki, sai ya je ya gani da idan sai yadda ana yi. Inda haka ake yi za a sata kuɗin ne, walla ko za a yi sai sun rabu. Amma kawai takarda za a kai ma kawai kana kime. Ba shi yasa ka gano, ku duba makaranta mai sunan makaranta ɗari nawa ko dubu nawa zan ce a gano wadda babu ita, amma ga ta nan a takarda. Ba ma'aikatan, ba makarantar, ba filin a Kaduna. Kuma wacce makaranta ta unguwa kaza tana da malamai kaza da ɗalibai kaza, duk iska ce, ko filin babu.
Kuma ita biyan su.
To ka zauna a ofis ne zaka sani?
Ina.
Yanzu dan Allah wannan littafin in bai waye wa shugaba kai ba, akwai abin da zai waye mai kai?
Ai ba shine aiki ba ka je ka kime kana shan AC. A'a, na ba da kwangila kaza a karamar hukuma kaza, ranar kaza ga watan kaza, in na shiga ofis ina duba takardu, sai to escort ɗina yau za mu je karamar hukuma kaza in ga aikin da na bayar. Da ka je ka ga gurin turɓaya ce da birji, ka ce a je a ɓoye ciyaman ɗin sai na nema. Kaga wancan ciyaman ɗin na kusa da shi zai ce to an kama ɗan lami fa kai, an fa kama ɗan lami. Babu wato duk wata wayewa illa iyaka musulmi sun rena Qur'ani ne kawai. Wallahi sun rena Qur'ani. Suna ganin kawai wani littafi ne na waɗanda ba su da aikin yi, duniya ba ta yi musu daidai ba, wanda ba su da wayo. Ko muna ganin ka kai ne baka da wayo. Yace falan ma qadaina alaihi mauta, dan Allah nuna wata aya lokacin da muka zartar da mutuwa ga shi Suleiman, ma dallahum ala mauti, saboda kwarjinin kula da aiki, ba abin da ya ja hankalin aljanu game da mutuwarsa. Yana tsaye ana jin ga mai martaba nan fa a kusa, wasa babu. Dan kwangila zai ga yayi wasa? Dan Allah ba kwangila ga kucan ga masu gireda ga waye can, aka ce to gwamna ne yana sa ido. Ai ka wuce ƙoƙarin ka ma. Ka ji a ya mutu, Allah ce illa dabatul ardi, sai gara ta akulu min satahu, ta riƙa gaigaya sandarsa. Falamma karra, lokacin da ya faɗi suka gana shi mai martaba lokaci yayi. Tabayyanatil jinnu, a lokacin ne aljanu suka samu sukunin bayyana. Ba wai aljanu aka bayyana, a'a, aljinnu shine fa'ilin. Tabayyanatil jinnu, aljanu suka samu ikon fantsama ko ina a gudu tunda ba mai martaba. Ka san ai mulkin, ku kalli karatun. Shi Suleiman da aka ce koma gefe ka huta a mulkin, da ya ji hutun a shi rabuwa da mulki ba ƙaramin azaba ba ce. Sanda ya dawo ya ce
Rabbi gifirli wa habli mulkan.
Wa habli mulkan la bagi li ahadin min ba'di. Yace to Allah, tunda na dawo kujera ta, ni dai alfarma ta, kar ka sake ba wani mulki ba irin nawa. Sannan karatu na biyu gare ku masu bin bokaye, ya ce Allah kanu ya alamuna gaiba, da aljanun nan sun san abin da ke ɓoye, ai ma labisu fil azabil muhin, da ba su zauna cikin azaba ta wulakanci. Ashe ba su gane mai martaba ba mutu ba. Kai ma da ba gane Qur'ani ba, kana jin aljani zai baka sirrin da zaka yi kuɗi, ƙarya ne, ba abin da zai baka, ƙarya ne. Ka ji inda imani ya zauna, sarrafa shi ake ma, leburanci yake a kamfani, kuma dole yi, kuma mutum ɗin yake tsoro. Kuma mu ma da ba mu tsoron Allah mun rena Qur'ani, shi yasa kuma aljanun suka zama abin tsoro gare mu. Haka uluhiyya ta faɗa, rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinni fazadu, lalatattun mutane. Allah bai ma arziki sai aljani, kuma duk iska ce ba, taya keke ce ba ake liƙa a cikin ɗaki, a ɓoye ta cikin sili, a sako da ita cikin fayin, ta zo inda buzun wa yake, buzun bokan yake, da kashi gona tsira ito ga ɗan inda ya zo, bari mu ji abin da yake faɗa akan matsalarka. Eh? Kuma nan ƙarƙashin ƙasar kuma nan an yi ɗan rami na ƙasa, yana tsuguna a ciki, an mai an rufe, yana fito a ciki. Yana guni, wai kai mutum ni mutum ana guni ka gane ban gane ba, ai ka rena mun hankali. Ba Hausa ake ba, guni ake yi. Ka ji dogo ko ka taɓa yi tuwa kai. Laqad kana li sabai, shi yasa kawai in baka da wayo baka da wayo, sai dai haƙuri kawai. Laqad kana li sabai.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
Kar fa ka ce an fita daga kamfanoni. To ga wani birnin da Allah ya ce su kuma abin da muka yi musu gidan gona ba irin naka ba. Eh, wanda leman tsamu ne, wanda ba abin da za a yi da shi Alhaji sai ta ɓaci. Birnin abin da aka yi musu su kuma gidan gona ne ƙwaya biyu a birnin kawai, amma kowa albarkatun da ake ɗiba a na tattalin arzikin garin yake. Da na gaya maka ba a zama yanzu gwamnati ta saki kuɗi a noma mutum, noma mutum nawa za ta yi saboda Allah? Ka je ka duka ka samu buhu 2.5, ka ce ka ai mana alhamdulillah ba na buhu 1.5. To gwamnati ta zo ta yi ka gani.
Gaskiya ne.
Ya ce laƙar kana li saba'in, haƙiƙa aya ta tabbata, ayatun wata aya ta tabbata ga mutanen Saba'i fi maskanihim. Karka ce mun bata nan, haka ya ce a kufafan inda suka zauna, fi masakinahum jam'in maskar kenan, a inda suka, a guraren da suka zauna. Kaga idan ka ce fi masakinihim, To garuruwa daban-daban fa. Wannan lambuna guda biyu kawai suna ba garin tattalin arziki. Yanzu wannan lambu ne a Kano zai ba iya unguwar tattalin arziki? Wallahi babu shi. Iya unguwar da lambun yake ma babu shi. Allah ya ce su kuma a nan an jannata ni lambuna ne guda biyu, an yaminin wa shimal, kudancin garin da arewacin garin. Allah ya ce to kawai kulu min rizqi rabbikum, ku ci arziki kawai. Kuma duk abin da ka ji Allah ya ce lambu a nan gurin, ka san fa ba irin naku ba ne, goba da ɗata da karas, ba fa irin shi ba ne. Ina tufa da su inabi ake magana a wajen. Ya ce amma washkurula, ku gode wa Allah. Sai ce ku gode wa Allah in kun ci arzikin, kada a je kuma a yi shegantaka. Baldatun ba gari mai daɗi kamar Kano. Wa rabbun gafuru. Gashi kuma kurakuran da kuke Allah na yafewa. Dan Allah ka kalli karatun nan, a ce gwamnati tana sarrafa lambu guda biyu kawai shi ke gudanar da tattalin arzikin jiha gaba ɗaya. Wai abin da ayan nan take gaya mana, man fetur ne wannan? To yanzu ko kun ga da takin da duk wata fitila da feshin duk an ƙi kaiwa inda ba inda ake so a kai har yanzu ba kai da kuma shi wai takin nan kwanan sa nawa da zuwa ne? Shi kuma wata aya cewa ta inda kun ba Allah ruwan saman zai zo da sinadarin sa ya barbara a shukar kuma a samu albarka. In baka san aya baka kawo sadaka a karanta ma ita. Allah ya ce ruwan zai zo da sinadarin da za a ba shukar kuma shukar ta zama ta yi kaza. Ka huta da sayan taki.
Mutanen baya ba su sani.
Mutanen baya na kusa ma. Takin duka shekarun sa nawa da zuwa, kuma abin da ake samu daɗin. Sai ce baldatun ɗayi ba wa rabbul ghafur. Amma inda suka samu matsala a ci a sha sai shegantaka ta biyo ba fa aradu fa a'radu kenan.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل.
To mu kaga har yanzu a cikin kamɗin wa asalin wa shay'in min sidirin din muke. Mu da haka muka zo duniyar, in ba za ba haka za mu koma da waɗannan abubuwa. To wane ne ba mata kawai? Babu ba gonar tufa a Kano. Ta dabino ma babu. Eh? Goruba ma ga ta nan an kallon kama mana kwano ba da yake goruba wannan. Goruba ma ba ta Kano ba ce, kawo ta ake. Kuma ba za mu haka za mu kare tun da dai kun ce Qur'ani bai iya ba. In Allah ya muku ni'ima, kai kalli kanan ma 'yan kwanakin baya ko shekarun baya da Allah ya yi ni'imar, wace irin hada-hada ne ba a yi da baki 'yan kasuwa. Mutum gane yake ya kai ƙarfe 7 bai je ƙofar bai baya makara. Yanzu wani ya shekara 7 ma ƙofar bai din ya dai mata zaki. Ko ya gani? Saboda ba albarkar. Amma ina tabbatar maka akwai wanda in kaga ya kai ƙarfe 7 bai fita kasuwa ba, wallahi ba ci. Kama yanzu ma gyara kwanciya zai yi, ya san bala'i ya cin mai. Ya ce fa'arabu, sai suka bijire, suka nuna wa Allah tawaye. Fa'arsalna alaihim, muka sako musu sailan armi, ambaliya ta dam. Wa baddalna, muka canza musu bi jannatayhim, a madadin gonakin nan biyu, jannataini, wasu gonakin guda biyu, zawata ukulin kam'in, masu ƴaƴan itatuwa masu tsami. Kai an ce ma lemon tsami ne, da Allah yunwa ta kama ka shiga gonar lemon tsami ka ci ka ƙoshi. Shi yasa duk Allah ya nuna mana wancan kamun da aka yi, ce to kun zo duniya shi ko ka taran lemon tsamin, kuma ka je ka ɗiba a hakan ma fa ka ɗiba wani lemon tsamin ya ce a kulle ka a hakan ma bai san azaba ce aka yi wasu ba. Sai ce wa asalin da giginya. Da Allah wanne ne gona ina za ka rosa? Can lemon tsami ne, nan giginya, kuma yunwa nake ji, ina za ka je ka goshi? Wani ka taɓa ganin ma wanda ya koshi da giginya kuwa? Sai ce wa shay'in, da ɗan wani abu min sidirin na magariya. Ɗaci ba take yi ba magariya, kuma ita ma kalil. To yanzu mu su ne dai arzikin namu, lemon tsamin da giginyar Da magariya. To me yasa Allah ke canza wa al'umma irin wannan bala'in? Kuma duk wani wanda yake a gurin nan ya san cewa shekara 15 baya rayuwar da ake a Kano da hada-hada kasuwanci ba haka take ba. Kaga hada-hada bata dawo ba, kuma na waje yana tsoron da ya zo ya yi lodi a mota a danke shi, a je a ce an sa mai tare 20,000, kuma wata annoba, annoba kan annoba kuma. Amma da dan Allah ana wannan tsakanin kare da 'yan sanda, ₦200, ₦100 ta raba ku, amma a haka zagin 'yan sandan ake. Dan sanda ta bashi 50 ma, Allah sa albarka, ta ne ranka ya dawo lafiya, kuma shine fa ranka da dan, amma 50 ta mai da shi ba ranka da ba. Ake ganin sun takura al'umma. To yanzu fa a kama ka ka sau ka a babur ma kila ka so kayan na 20,000, an je an ce tare 15,000 mashin.
Kwarai, haka suke cewa mana 15,000.
Ba kwanan na aka yi maka ba?
Yi wallahi.
15 wai yana yawo da kayan za ta laga mashin ɗin nan ma a gurin. 15 aka yanka mai. To da ko tirela ce ka ba da 15,000 ba ka wuce da kayan ba. To ta irin rayuwa ce wannan? Shi yasa in kun ki Allah, Allah ya kawo wanda za su yi maganin ku. Ai shi daɗin Qur'ani kenan. Yanzu dai kusan wannan ni'imomin tsakani da Allah mu sai dai mun karanta a Qur'ani wasu an yi musu lambuna na tufa da inabi, wani ko inabin ma aka ce ya yake bai taɓa gani ba. Ba na kuke ta rigima ba, wannan bishiyar ta gida na inabi ce. Ina jin ko nace ba ku da hankali, inabin ne a haka zan tsaya kuna kallo na haka.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Nan fa har majalisa aka da ana musu kila malam nan da malam da mazi an ɗebo shi lokacin da ya yaya ana inabi ne ana ba inabi ba. A Najeriya abinda ake wa Allah ya sa inabi albarka, to ba mu san ko za a gyara gaba ba. Yace zalika jazainahum, haka muka yi musu sakamako bima kafaru, laifin kafirce wanda suka yi. Ashe in kaga tsanani yayi tsanani, annoba ta yi annoba, wallahi an watsar da littafin Allah. To mu yanzu gashi an ban mu da irin waɗannan abubuwan, su goruba, su giginya, su magariya, ga kuma tashin hankali. Ka ci goruba, ka ci giginyar, wani ya zo ya danke kai kai daji ya ce kuma miliyan kaza yake so. Ka rantse masa da girman Allah ya ce a ba aikin Allah muka kawo ka nan ba, kuɗi kawai, kuɗi kawai. Allah ya ce waje Allah bainahum haka ke wahal nujazi sawa'un, ba ma irin wannan sakamako na talautawa illal kafura, sai ga wanda ya kafirce. An ba mu sata amsa kenan. Ashe in talauci ya talauci, kila mun watsar da Alqur'ani. Waje anna bainahum, muka sanya tsakaninsu, wa bainal qura allati barakana fiha, da tsakanin alƙaryan nan da muka yi wa ni'ima, ƙuran zahiran, ba ƙaryatun zahiratun ba, ƙuran garuruwa daban-daban wanda suke zahiran a fili. Kamar kai ne nan za ka tafi Daura, kai ka san biranen, daga farko za ka fara tunanin ɗan mata ka zaune. To shine abin da Allah ke misali, ya ce akwai garuruwa alƙaryu na fili wanda an san su. Saboda gata sai Allah ce wa qaddarna fiha saira, sai muka taƙaice tafiya a cikin tsakanin wannan gari da wannan gari, muka ce siru fiha, ku yi ta yawo ku zagaya cikin alƙaryar layaliya, cikin daruruwa, wa ayyaman, da kuma rana, amini da kuna cikin tsaro, ba fashi ba ta'addanci. Hanya nawa muke da ita yanzu a Najeriya ne irin wannan? Siru fiha layaliya wa ayyaman aminina. Hanya babba ƙwaya ɗaya ce ita kan siru layaliya. To da ranar ma aka ƙare. Ashe kun ga alaƙar zaman lafiyar mu tana da alaƙa da murka mutunta Alƙur'ani. To amma da yake ina labarin ba nan yake ba, kana nan baka gama taro wancan ba sai wancan ya tsalle ya ce ni ma Allah ne. To da wanne za ka ji? Da wanne za ka ji? Allah ka ban mu da soyayyen manzo. Ya baka da soyayyen manzo kana kiran kanka Allah. Anya manzon nan yayi wannan kalmar. Yanzu dai ku duba gani. Wai da Allah wannan kana ganin karamar rahama ce yanzu mu tashi daga karatun na a ce ina da uzuri Ina da uzuri a wajen gidan mutum ɗaya, in ce to kawai bari in je in dawo kamar ƙarfe 12 dai ko ƙarfe 2n dare na dawo. Akwai wannan rayuwa a nan jihar Kano. Duk inda za ka to daga Katsina zuwa Kano, Daura zuwa Kano, Kaduna, babban bala'in mu da kawai fashe. Shi ma ba kowace hanya ba ce. To yanzu duk inda ka gama gariba ta ma Katsina, Katsina garin musulmi, za ka zo Kano garin musulmi, amma ba za ka iya ba. Akwai wasu musulmi wanda suka fi ka imani a hanya. Kai mai magana Qur'ani ya ce a mun san irin ku. Faƙalu suka ce to mu ba shi ne matsalar mu ba, magana a ce a ba mu tsaro, ka ji ɗan ta'adda fa. Maganar a ce a ba mu tsaro wai za mu je wani gari da daddare ko da rana, mu ba shi ne matsalar mu ba. Ka ji galazan da suka yi wa Allah.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم وجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Kasa wai Allah ya wa ɗan adam gata, ɗan adam ya wa Allah butulci, ba wannan bakon abu ne. Ka duba wannan, sai suka ce baqalu kai rabbana ya Allah ba'id baina asfarina, ƙara nisan ta tafiyan ma sai mun gaji mu je. Ka ji wani galazi ba. To wasu maciya suka yi wa iz qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdir alaina, kai Allah in dai wai kai da kai akwai ka da gaske ne, yanko mana sama ta zubo kawai.